رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فمنذ أن بدأ الكلام حول تطبيق الشريعة الإسلامية في بعض الولايات الشمالية من هذه البلاد، بدأ بعض الظالمين من الحكام والأمراء والأغنياء والمثقفين بالثقافة الغربية، حتى المسلمين منهم، بدأوا يعادون هذه المسائل الطيبة ويتربصون بالذين يسعون لتحقيق هذه الأمنية الدوائر. ونحن نذكرهم بأيام الله، نذكرهم بأيام الله، وذكرهم بأيام الله، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. نذكرهم بخطورة ما هم عليه قادمون، فليتذكروا جيدا إنهم إنما يحاربون الله ورسوله، إنما يحاربون الشريعة الإسلامية، إنما يحاربون منهج الله الذي أنزل به كتبه وأرسل به رسله منذ نوح عليه السلام إلى نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه، كبر على المشركين ما تدعوهم إليه، الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. فكل من كان محاربا لله ورسوله فلا بد أن يكون هو المظلوم، لأن الله تعالى كتب الغلبة لأصحاب منهجه فصيلة الحق حملة المبادئ، ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. فهو jumlataccen bayanin ba yau ya ƙunshi takaitaccen tarihi na ɗauki ba daɗi da gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin tafarkin shiriya da tafarkin ɓata. Tarihin sai ku ce tsakanin ƙarya da gaskiya da sa'insa tsakanin tsari na gaske wanda Allah ya yarda da shi da tsari na jabu wanda Allah bai lamunce da shi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai amince da shi ba. Tarihin wannan ɗauki ba daɗi yana da tsawon ƙwarai da gaske. Ya samo asali tun lokacin da Allah madaukakin sarki ya halicci annabi Adam alaihi salamu da hannayensa, ya sanya mala'iku suka yi masa sujuda, ya shigar da shi cikin aljanna shi da matarsa Hawwa, ya halatta musu cin dangin dukkan wani kayan abinci da ke cikin aljanna gwargwadon yadda suka so, ya toke bishiya ɗaya ya ce ban da ita. Tun daga wannan lokaci ne Iblis ya fara ɗauki ba daɗi da gwagwarmaya tsakaninsa da annabi Adam alaihi salam wajen ganin ya kawar da annabi Adam daga kan tsarin da Allah ya ajiye shi a kai. Don haka da zalunci irin nashi bai fice bai na masu wasu wasu shi da matarsa Hawa yana musu ruɗu da roman baka cewa ba abin da ya hana Ubangiji ta'ala ya hana ku cin wannan bishiya, ba abin da ya kawo haka illa dan kar ku zanto mala'iku ko dan kar ku zanto cikin masu dawwama. Ma na hakuma rabbukuma an hadhihi shajara illa an takuna malakai aw takuna min al-khalidin. Ya rantse musu da Allah cewa nasiha yake musu, ya yi musu rantsuwa, suka kyauta da so gare shi cewa ba zai rantsuwa bisa karya ba. Sakamakon haka suka ci wannan bishiya wanda ta zanto sanadiyar fitarsu daga cikin aljanna, ta zanto sanadiyar tsaraituwar jikinsu daga tufafin karamci da Allah ya musu cikin gidan aljanna. A wannan lokaci duk da Iblis ya ci nasarar sanya annabi Adam alaihi salam da matarsa Hawwa sun wannan bishiya da Ubangiji ta'ala ya haramta musu, ya ci nasarar zama sanadiyar fitarsu daga cikin aljanna, amma kuma ya faɗi warwar tunda bai samu nasarar Ubangiji ta'ala ya rubuta taɓewa da halaka tun annabi Adam da matarsa Hawwa ba. Nan take Allah ya yi ilhama na kalmomi na tuba na komawa zuwa gare shi. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Suka ce ya Ubangiji mun zalunci kawunan mu, matuƙar baka ji kanmu ba Matukar baka yi mana rahama ba, to lalle fa za mu kasance cikin tababbu. Annabi Adam ya karɓi waɗannan kalmomi sakamakon ilhama da wahayin da Allah ya masa, ya sanar da matarsa Hawwa, suka furta wannan kalmomi. Ubangiji ta'ala ya karɓi tubansu, ya yafe musu kuskuren su, illa iyaka ya jarrabe su da zama a cikin gidan duniya. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Wa asa Adamu rabbahu fagawa thumma ijtabahu rabbuhu hada. Karshe dai Allah ya karɓi tubansu ya kuma yafe musu. Saura da me annabi Adam ya sauka a ban kasa, shi da matarsa Hawwa suka ci gaba da hayayyafar mazaje da mataye masu dimbin yawa. Dukkan wani dan adam da ka gani a halin yanzu a ban kasa, ko wanda aka taɓa yi da ko wanda za a yi nan gaba, asalinsa ya fito ne daga gadon bayan annabi Adam, daga tsakan annabi Adam, dan shine bil adama na farko da Allah ya halitta, daga shine kuma aka ci gaba da yaɗa halitta a ban kasa. Wannan shine karan farko na gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya. Tun daga wannan lokaci kuma mutane suka ci gaba da rayuwa a kan kasa duk daga tsarin da Allah ya so su rayu a kai, har aka samu shekara 1000 ba wani wanda yake bautar wani wanda ba Allah ba a ban kasa, sai Allah kaɗai. Ba wani wanda yake bin tsarin da ba shi Allah ya yi wahayinsa, sai tsarin da Allah ya wahayinsa kaɗai. Ba wani wanda yake bin dokoki ko tsare-tsare ko shari'o'i wajen mallakar mutane ko gudanar da tattalin arzikinsu ko zamantakewar jama'arsu da wani tsari daban wanda ba na Allah ba, shekara ɗaya ɗaya har shekaru 1000. Farko wanda suka fara zamewa daga wannan tsari suka nemi wani canji da wani tsari daban ba na Allah ba, su ne mutanen da Allah ya turo annabi Nuhu a cikin su, waɗanda suka rinka bauta ma waɗansu salihan bayi, su ne Dawud da Suwa da Yaghuth da Ya'uq da Nasra. Ubangiji ya turo annabi Nuhu alaihi salam cikin su, yayi ta gargaɗin su da yi musu wa'azi dare da rana, a bayyane a sirrance, ba gajiyawa, har tsawon shekaru 950, shekara 1000 ba. Haka annabi Nuhu alaihi salam yayi, yana ƙoƙarin jawo su zuwa ga tsarin Allah, yana ƙoƙarin komar da su tushen asali da Allah ya halitta dan adam akai. Fitrat Allah allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqi Allah zalika ad-din al-qayyim walakin akthara an-nas la ya'lamun. Su kuma suka kangare, suka bijire. Karshe bayan ya ɗebe tsammani ya roƙi Ubangiji, rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Ubangiji ta'ala ya amsa da'awarsa, ya umarce shi da gina jirgin ruwa wanda ya samu daman tserar da shi, shi da wanda suka yi imani da shi cikin wannan jirgi, ya halakar da sauran da ruwan da sama ta rinka zubo da shi, kasa ta rinka bulbular da shi. Wannan ruwa bai yanke ba sai da aka tabbatar dukkan makiya tsarin Allah a ban kasa ba wanda ya ragowa a cikin su. Lokacin da Allah ce da sama kamin ruwanki, wa qila ya ardu la ima'aki wa ya sama'u aqli'i wa qila al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat ala al-judi wa qila bu'dan lil qawmi zalimin. Sai kasa haɗi ruwan da kika fitar, sai sama danke na ki kar ya ƙara zuba ko ɗar so ɗaya. Ubangiji ta'ala ya ce an riga an gama zartar da al'amarin halakar da makiya tsarin Allah ban kasa. Jirgin ruwan nan kuma ya tafi kan dutsen Judi, mammane suka fito suka ci gaba da rayuwa a ban kasa. Allah ya ce kuma aka ce bu'dan lil qawmi zalimin, ne santar rahama ya tabbata ga waɗanda suke su ne azzalumai. Bayan shidewar annabi Nuhu, annabi Hudu ya zo ya yi ta gwagwarmaya tsakaninsa da Adawa. Bayan shuɗewarsa Annabi Salihu ya zo ya yi ta gwagwarmaya da Samudawa. Daga nan gurin annabi Lutu alaihi salam, Annabi Musa dan uwansa Harun, haka dukkan annabawa suka yi ta zuwa ɗaya bayan ɗaya. Lokacin da dukkan annabi ya zo wa mutanen su sai su bijire masa, su kangare masa, cewa tsarin da ka zo da shi ba mu da sha'awa, ƙyale mu mu tsara duniyar mu da kanmu. Annabi Shu'aib ya samu mutanen su suna magudi wajen cinikayya, wajen kasuwanci, wajen au, doriya akan shirka da suke yi. Yace ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru wala tanqusu al-mikyala wal mizan inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaykum adhab yawmin muhit. Wa ya qawmi awfu mikyala wal mizan bil qist wa la tabkhasu an-nasa ashya'ahum wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Baqiyatu llahi khairun lakum in kuntum mu'minin wa ma ana alaykum bihafiz. Ku daina zalunci, ku daina algusu, ku daina ƙwace, ku daina zamba, ku daina cinye dukiyar jama'a, cin haƙƙin ƴan uwanku. Ƙarshe suka ce ba ruwanka, ka je ka yi ibadarka, mu mu yi tamu. Tsarin ka da kai ta biki ka je ka yi, mu kuma ga tsarin da muka yi amanta da shi a kai shi za mu yi. Ya gargaɗe su yi tunatar da su kafin ku ba an yi mutanen annabi Nuhu Allah ya tafiyar da su.
An yi Adawa, Allah ya tafiyar da su. An yi Samudawa, Allah ya tafiyar da su. Ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qawma Nuh aw qawma Hud aw qawma Salih wa ma qawmu Lut minkum biba'id. Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud. Kar irin abin da ya samu mutanen Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Lutu, ko ma ya zo ya same su. Mutanen Annabi Lutu dab da ku suke, zamanin ku bai da nisa da nasu. Ku tsoraci Allah, ku koma gare shi. Amma sam sam suka ki ji. Karshe aka rasa da zai zalamu sai hadu fa asbahu fi diyarihim jathimin ka'an lam yaghnaw fiha ala bu'dan li Madyana kama ba'ida Samud, ka'an lam yaghnaw fiha ala bu'dan li Madyana kama ba'ida Samud. Akhadhahum adhab yawm dhulla innahu kana adhab yawmin azim. Inna fi dhalika al-ayata wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Haka duk suka yi ta zuwa ɗaya bayan ɗaya, ko waɗanne aka kiraye su zuwa ga tsarin Allah su kangare, su bujire. Annaba ko ba sa gajiyawa har ya zuwa lokacin da Allah zai tabbatar da ƙarshen al'amari na nasara gare su, ya kunyatar da makiya tsarin su, makiya shari'ar da suka zo, su tozalta, su wulakanta a ban kasa, a hallakar da su akan idansu. Su kafirai lokacin da suka yi tuya sun manta da albasa, amma su lokacin da duk aka ce a koma tsarin Allah, suna da ƙarfin da zai iya dakatar da tsarin Allah. Sun manta da cewa tsarin Allah, Allah da kansa ne ke ɗaukar nauyin kare. Tsarin da ba na Allah bane yake buƙatar masu shi su yi nukiliyan da za su kare, su yi makamai masu linzami, su yi samfurin suka, su yi wajen da mutane, su wahalce su, su ɗora musu baki, su nauyaya musu matsaloli don a tilasta musu bin wannan tsari. Amma tsarin Allah shi ne yake kare shi da kanshi. Wani ɗan adam bai isa ya kawo tsarin Allah farmaki ba. Allah ya ƙyale dan ya ce kataba Allah la aghlibanna ana wa rusuli inna Allah qawiyyun aziz. Kataba Allah, Allah ya wajabta wa kansa, yace la aghlibanna, wallahi tabbas sai na yi galaba, ana wa rusuli, ni da manzannina. Inna Allah la qawiyyun aziz. Lalle Allah mai ƙarfin zartaswa ne, lalle Allah aziz ne, sahibul galaba ne, ba abin da zai gagare shi a sama ko a ƙasa, ko da ana ki ko an so. Yanzu ina Adawa wanda suke samu ƙarfi, yau ina Samudawa wanda suke da yawan dangi, yau ina Fir'auna mai ji da ƙarfin mulki, yau ina ɗan Karuna mai ji da dukiya. Gaba ɗaya Ubangiji ya tafiyar da su, labarin su ya zanto abin karantawa da tattaunawa kawan ba taɓa yi musu abin kasa ba. Haka Allah ke sun ma arsalna rusulana tattara kullama ja'a ummatan rasuluha kazzabu fa atba'na ba'dahum ba'da wa ja'alnahum ahadith mabudan liqaumin la yu'minun. Manzanni suke zuwa ɗaya bayan ɗaya, lokacin da duk manzo ya zo wa mutanensa sai su kafirce, su kangare. Allah ce muku muka rinka bin su ɗaya bayan ɗaya wajen halakarwa, wajen dammarawa, wajen rugurguzawa, wajen kaskantarwa. Kaga Allahum ahadith, muka mai da su labarin abin tattaunawa. Saboda liqaumin la yu'minun, ne santan jin kai ya tabbata ga mutanen da ba su imani ba. Wannan tarihin faɗa da gaskiya muke nan tun ada. Idan ka dawo zamanin mu na yau, Kamal Atatürk haka zai samu daular musulunci da ake kira daular Usmaniyya a Turkiya, sai shekara 500 ko sama 500 da kafuwa tana zartar da hukuncin Allah a ban kasa. Ya yi ƙoƙarin sai da yanzu tsarin Allah suna da ƙarfin da zai iya dakatar da tsarin Allah. Sun manta da cewa tsarin Allah, Allah da kansa ne ke ɗaukar nauyin kare. Tsarin da ba na Allah bane yake buƙatar masu shi su yi mulki ne da za su kare, su yi makamai masu linzami, su yi samfurin suka, su yi wajen da mutane, su wahalce su, su ɗora musu bashi, su nauyaya musu matsaloli don a tilasta musu bin wannan tsari. Amma tsarin Allah shi ne yake kare shi da kanshi. Wani ɗan adam bai isa ya kawo tsarin Allah farmaki ba. Allah ya ƙyale shi dan ya ce kataba Allah la aghlibanna ana wa rusuli inna Allah qawiyyun aziz. Kataba Allah, Allah ya wajabta wa kansa, yace la aghlibanna, wallahi tabbas sai na yi galaba, ana wa rusuli, ni da manzannina. Inna Allah la qawiyyun aziz. Lalle Allah mai ƙarfin zartaswa ne, lalle Allah aziz ne, sahibul ghalaba ne, ba abin da zai gagare shi a sama ko a ƙasa, ko da ana ki ko an so. Yanzu ina Adawa wanda suke samu ƙarfi, yau ina Samudawa wanda suke da yawan dangi, yau ina Fir'auna mai ji da ƙarfin mulki, yau ina ɗan Karuna mai ji da dukiya. Gaba ɗaya Ubangiji ya tafiyar da su, labarin su ya zanto abin karantawa da tattaunawa kawan ba taɓa yi musu abin kasa ba. Haka Allah ke sun ma arsalna rusulana tattara kullama ja'a ummatan rasuluha kazzabu fa atba'na ba'dahum ba'da وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. Manzanni suke zuwa ɗaya bayan ɗaya. Lokacin da duk manzo ya zo wa mutanensa sai su kafirce, su kangare. Allah ce mu ko muka rinka bin su ɗaya bayan ɗaya wajen halakarwa, wajen dammarawa, wajen rugurguzawa, wajen kaskantarwa. Waja'alnahum ahadith, muka mai da su labari abin tattaunawa. Saboda liqaumin la yu'minun, ne san jin kai ya tabbata ga mutanen da ba su imani ba. Wannan tarihin faɗa da gaskiya kake nan tun a da. Idan ka dawo zamanin mu na yau, Kamal Atatürk haka ya zo samu daular musulunci da ake kira daular Usmaniya a Turkiya, ta yi shekara 500 ko sama 500 da kafuwa tana zartar da hukuncin Allah a ban kasa. Ya yi ƙoƙarin sai da ya rusa ta dan neman goyon bayan turawan yammacin duniya, dan su yi masa albarka, dan su sa masa albarka, dan su yarda da shi, dan su amince da shi. Tun daga lokacin da ya rushe daular musulunci don ya samu karɓuwa a wajen turawa har ya zuwa ƙarshen shekarar 1999 da ta wuce, ƙasar Taki take gwagwarmayar kawai a yadda da cewa tana cikin ƙasashen tarayyar Turai, ba a yadda da ita ba. Ya rushe musuluncin, bai ci nasara ba. Ya gadar musu da kaskanci da wahala na tun azal, ga jinin yana ta bin su. Allah na jarraba su, ya jarrabe su da wahala, ya jarrabe su da kurdawa, ya jarrabe su da girgizar kasa, a ce mutum 30,000 sun mutu lokaci guda. Dukkanin su fa musulmi ne. Laifin su ba ma son shari'a, ba ma son tsarin Allah, sai dai mu bi tsarin demokarasi, sai dimokuraɗiyya, dan neman goyon bayan turawan yamma, dan neman goyon bayan Amurka, dan neman goyon bayan arna wanda za su yi kashi su yi fitsari ba sa tsarki, waɗanda suke kazamai datti da Allah ya yi allazina amanu innamal mushrikuna najasun, najasa. Suka nemi goyon bayan su, suka nemi lamunce wasu, suka rabu da Allah, sai Ubangiji ya ƙyale su da su, su magance muku girgizar kasa ga sunan gurin ba su jin daɗin ta ba. Jamal Abdul Nasir ya zo lokacin da aka sami Jama'atul Ikhwan sun taso suna ƙoƙarin tabbatar da shari'ar Allah a kan kasa, ya rinka yaƙar su, ya yanka wancan malami, ya kashe wannan malami, ya ɗaure wannan malami, a yi azaba ga wancan malami, a kama matar wannan malami, a ci mutuncin matar wannan malami. Akwai matar da aka kama ta, yan sanda suka rinka kashe ta ga wutar taba a farjinta don wulakanci da cin mutunci. Kowa ya riga ya san ƙarshen makomarsa ya ta zamanto shi da babban kumandan da ya rinka azabtar da mutane, Mustafa Basiyuni, yayin mota ta nike shi, an kasa samun tsoka ɗaya daga jikinsa da ya tashi mutuwa. Wanda shi zai kawo mutum ya sa a kurkuku ya ce Allah da kai da shi ya sauko ya fitar da kai. Shi fa musulmi ne, saboda neman goyon bayan turawa, saboda neman goyon bayan arna. Yau ina Mustafa Kamal Atatürk, yau ina Jamal Abdul Nasir, yau ina Muhammad al-Basiyuni wanda ya wannan ta'addancin, mota ta nike shi aka kasa samun tsoka ɗaya a jikin shi da abin nan. Yau ina sai da bari nan ya zo ya kure hijira ya mutu a Abuja, bayan ya yanka malamai, ya ci mutuncin mutane. Duk ina ƙarshen su suke? Duk waɗannan ba mun shari'a musulunci ba ne, ba mun ya tsarin Allah ba ne ba. Ga shi Ubangiji ta'ala ya dammara su. Ɗabi'ar tsarin Ubangiji maɗaukakin sarki, lokacin da ya taso zai kai gaci, in wani ce zai dakatar da shi, to lokacin tsarin zai ƙara ƙarfi, kuma sai ya kai gaci. Wallahi wani ɗan adam bai isa bai tsayar da dokar Allah ta gudana a banka. Lokacin da Allah ya ne kawai bai ƙarasa ba, in ya zo ko ana so ko ba a so, ko a mutu ko a yi rai, sai shari'a ta tabbata banka. Wallahi idan lokacin ya minti ɗaya ba za a samu jikin ba. Kuma idan ka ƙi shari'a, kai ka ɓata kanka lokaci, za ka mutu ka zama banza bazara, banza a idan mu musulmi masu san Allah, banza a wurin mala'iku da ke sama, banza a wurin Allah ta'ala, ba kowan kowa ba. Haka mutum zai wulaƙanta duk yadda mutane suka yi masa yaki shari'a. Wallahi da can kafirai sun yi yuriduna li yutfi'u nur Allah bi afwahihim wa ya'ba Allah illa an yutimma nurahu wa law kariha al-kafirun. So suke su fice hasken Allah da harshen su. Yau an sai waɗansu malamai a Kano, wani an ba shi darakta, wani an ba shi misali kaza, wani an ba shi mubarak shawara kaza, wani an yi kaza, wai kawai dan su faɗa da shari'ar musulunci. Aka buɗe musu fili a gidan PTV din Kano, ake wani makirci, ai shari'a sai ka fara kai da makwabcinka, sai ka fara kai da matarka, ai sai ka fara da kaza, ai shari'a sai an yi shekara 2 nan gaba, sai an yi shekara kaza, sai an yi shekara kaza. Waɗansu munafukai algungumai wai da su ne don wata riba ta duniya ta kankanuwa, wai da su ne don wata riba ta duniya yar kankanuwa. A iya rantsar da kai darakta yau ka mutu gobe, saura da ne.
Duk kasan nan gaba ɗaya ta samu goyon bayan Abacha. Malamai suka ce ya zarce, sojoji suka ce ya zarce, yan sanda, yan immigration, yan kasta, arna, musulmi, duk an yi ijma'i ya zarce. Inna rabbaka labil mirsad. Yace ba zai zarce ba, ya ce ba zai zarce ba. Kai waye ijma'i? Ko a Kano bai ijma'i a kanka ba. Ga wanda Najeriya sai ijma'i bai zarce ba, sai kai da a unguwar kuma ba ijma'i ba za ka zarce? Ka isa? Saboda haka malamai su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Wai ana raba kuɗi ga malamai, wai su daina magana akan shari'a, ko kuma a karkato da hankalin wawaye. To ai shari'an nan sai ka fara kai da matarka, sai ka fara a ma'auna, sai ka fara dan balangu, sai mai kalera ya fara wani takiyanci kawai don kin Allah. Yuriduna liyutfi'u Nura Allah bi afwahihim wa ya'ba Allah illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Suna son su buce hasken Allah da harshen su, Allah kuma ya ki sai ya cika haskensa ko da kafirai sun ki ko sun so. Ba yadda suka iya. Da ana ganin Zamfara da ita kadai, jiya jiyan nan ne da ta yake zartar da shari'a musulunci. Saura ne da Kano ta yin hanzari ta zama ta biyu, yanzu in ta yi wasa sai ta zo ta uku ko ta huɗu ko ta ƙarshe. Wata cuta? Kuma duk waɗannan 'yan Kano ɗin da suke cin shari'ar musulunci suna Kano fa aka zo aka rinka wawashe dukiyar Kano. Ina arnan inyamurin da ya zo nan Kano ya sace dukiyar Kano gaba ɗaya, hatta labule, hatta hankici, hatta yadi za a ɗora a kan teburin gidan gwamnati bari da ya tashi. Yan Kano ne kwamishinoni, yan Kano ne daraktocin, wa ya tsare ke ce wannan dukiyar mutanen Kano ce ba za ka fita da ita ba? Ba sai da ya tsare. Uwarka ta mutu har ya ce inyamuri da arne, uwarka ta mutu da sarakunan Kano da yan bokon Kano da attajiran Kano suka haɗa masa mankudan kuɗi aka je aka yi bikin binne ta. Arniya, ina kishin Kano, ina kishin musulunci din? Duk suna ina aka yi wannan? Wato ya zo ya wawashe dukiyar Kano, yan Kano suka ba shi jirgi ya tafi, ya je ya mutu. Bayan ya fitini mummune, bayan ya wulakantar da mummune, bayan ya ci mutuncin masu da'awar musulunci. Innal ladina fatanu al-mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Azaba biyu Allah ya tanadi: azabu jahannam bayan an mutu, azabul hariq ta gobara dawa ga dukkan wanda ya fita mun mace maza ko mata. Azabar gobarar ta zo kuma su ba? An gani ko ba gani ba? Ubangiji ya yi gaskiya ko bai ba? To waye kuma yau zai tsaya a gaban shari'ar musulunci ce zai shige mata gaba? Waye ne? Batawa kai lokaci mutum ke. Mu ba za mu fasa ba, mun fito ne iyayen mu iyayen mu. Muna wasiya ga ɗanmu mai shekara 7 irin yadda muke ga mai shekara 2 da aka fara yi masa fata ta cewa sai shari'a. Haka muke wasiya ga ƴaƴanmu. Kai kuma je kai wasiya ga ƴaƴanka, ga dukkan wani wanda kake. Akwai wani ɗan majalisa da jihar Bauchi, kun ji shi kwanan nan, ko da yake ya fito ya tuba, wannan ba zan yi magana a kansa ba. Lokacin ina Bauchi mun yi abin da za mu faɗa, amma ya fito ya tuba gidan rediyon jihar, gidan rediyon tarayya na jihar na Kaduna, aka da jirgin da Bauchi babu yarka. To sai na biyu, wani ɗan majalisa aka kawo maganar shari'a za a tattauna, sai ce a shi gaskiya ba za a tattauna maganar shari'a da shi ba, dai idan za a shari'a musulunci za a hana karuwai zuwa, shi kuma karuwan su suka zaɓe su. Wai musulmi ne wannan. Sai ga shi yau yau ɗin nan shi wannan ɗan majalisar da ya wannan arnancin, yau ga shi majalisar jihar Bauchi, dukkan wanda ya saurari gidan rediyon Kaduna an dakatar da shi daga komai na majalisa, shi ne aka kama ya yi kwatanci. Allah ya kuma shi tun daga duniya, tun daga duniya, dan ku ɗauki izina ya kuma kiyaye shari'a, tun daga duniya Allah ya kuma shi. Mulki shirme ne, dan an baka gwamnati ko an baka kwamishina ko an baka darakta ko shugaban kasa a Najeriya, banzaye shugaban kasa nawa ne muke duka suna banzaye in muke suna nan a zaune ba su da aiki, sai da a gayyace su kakan suna, a gayyace su daurin aure, a rinka ado da sunan su da tsohon shugaban kasa wani wajen daurin aure, ba ya da wani aiki. Ya wuce bai wa musulunci komai ba, bai wa arewa komai ba, yana wulakantacce. A yau kullum idan mutum ya sami gidan rediyo sai an zagi dattijan arewa. Da wa ake? Ba da wannan tsofaffin shugabannin ba? Banzayen suna da rai ana ambaton Sardauna ya ce masa albarka, su ne suke suna da rai ana ambaton Sardauna ya ce masa albarka. Me suka yi? Shari'ar musulunci ta riga ta taho, babu abin da zai dakatar da ita, wallahi insha Allah ta riga ta taho. Kuma muna nan dukkan wani wanda muka san mai goyon bayan shari'a ne, mun san shi a kusa ko a nesa, wallahi cikin dare za mu tashi mu masa addu'a. Fara daga gidan Zamfara, fara daga Niger State, ga Yobe nan kusa kusa kwanan nan, dan daga can nake kwanan nan ana dab da ke na shari'a. Duk tsare-tsare sun riga sun kammala bi izinin Allah ta'ala, nan da wani lokaci za ku ga kuma sauran jihohi da aka kama.
Ga waɗansu 'yan majalisa masu kishi na tarayya, Senate, sun ce ma ai abin ba wai anan za a tsaya ba a jihohi. Idan aka fara yadda wato kotun arnanci take tun daga local government zuwa ga state har zuwa ga Court of Appeal har zuwa ga Supreme Court ana arnanci, to abin da muke so a constitution kuma a sa shari'a musulunci tun daga nan har Supreme Court. Duk inda aka ɗaukaka kara, in ma ka fita daga Zamfara aka je Abuja, Supreme Court da ya musulunci za a yi ma ita musulmi ne. In kai arna ne kuma ka tafi wurin. Kuma wani abun mamaki shi ne, daidai lokacin da musulunci ke yaɗuwa, arnan da suke gaba da musulunci ƙarshe da ake Amerika ba mai kashe kuɗi don yaɗuwar musulunci irin Amurka. Dukkan wanda ya saurari irin musulunci a Amurka makon da ya wuce ya ji labarin cewa hatta Pentagon, majalisar tsaro ta Amurka, inda duk wani makirci a nan ake kulla shi, yanzu haka kuma masallacin Juma'a a wurin. Abin da ya tilasta Bill Clinton dole kowace sallah, kowane azumi sai ya fito ya musulmi barka da fara azumi, sai ya fito ya musu barka da shan ruwa kuma dole, saboda a cikin sojojin su kullum adadin musulmi karuwa yake. To daidai lokacin da wanda suka fi ka wayewa ne, kai nan ba gida ne ko a kana baka iya ba, sun san ka buga suke yi, sun riƙe Allah, wai kai sai yanzu kana wani arnan, wani ma duka da su fitir ne ya zo abin nan, wani ma kin sa ƙarya ne, amma ta ga mutum ya nuna shi yana gabar shari'a musulunci. Ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka na kamala. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka na kamala. Ya Allah, dan Alqur'ani zancenka mafi tsarki da ka saukar a ban kasa, ya Ubangiji, dan girman zatinka, ya Allah, ka karfafi masu shari'a, masu son shari'a musulunci. Ya Allah, ka albarkaci zurriyarsu. Ya Allah, ka kare su daga sharrin makiya. Ya Allah, ka kare mu da su gaba ɗaya daga sharrin shaitan. Ya Ubangiji, wanda ba sa son shari'an nan, masu mata nuku-nuku, masu mata nuku-nuku da ciki ciki da makirci, ya Ubangiji, ba su tsoro. Ya Allah, ka razana su. Ya Allah, kulle musu ciki. Ya Allah, in sun hau jirgi kar su sauko. Ya Allah, bambara su. Ya Allah, wulakanta su. Ya Allah, kaskantar da su. Ya Ubangiji, duk mai taimakon addinin ka da dukiyarsa da mulkinsa, Allah ka taimake shi. Duk mai ƙoƙarin faɗa da addinin ka da dukiyarsa da ilimin ka, ya Allah, ka wulakanta shi. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، واحم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.